بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, 16 ga watan Ramadan, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙaddarawarsa da baiwarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Jimeta a jihar Adamawa. Allah ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wanda kullum muke ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya lulluɓe mu da rahamarsa da jin ƙansa, bisa alkawarin da manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin cewa tabbas duk sanda al'umma suka haɗu, wasu daga cikin mutane suka haɗu a ɗakin Allah suna ƙoƙarin fahimtar littafinsa, to rahama da jin ƙai da mala'ikun rahama da ambato na musamman a fadar Allah za ta zama ɗaya daga cikin ko wani ɓangare na sakamakon da Allah zai musu. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin waɗannan bayi. Kamar yadda muka saba, shugaban majalisunmu mai girma gwamna kullum yana haskaka mana wannan majalisi, da shi da 'yan majalisa da sauran masu rufa masa baya. Muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ya musu taimako, ya musu agaji, ya riko da hannayensu zuwa abin da yake so yadda da shi. Allah ya ƙara albarka a rayuwarsu da rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ya kare su da mu daga duk wani abin da zai zama mana damuwa ko kuma tashin hankali. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi, bari mu ɗan waiwayi ɗaya zuwa biyu yadda dama ta samu. Akwai tambayoyi da yawa, ba tambayoyi waƙa, akwai barar addu'a da kullum ake yawan aikowa. Ga wani ya ce: "Assalamu alaikum." Wa alaikum salam. "Malam, ina mai roƙon addu'a daga 'yan uwa musulmai bisa wata jarrabawa da na samu kaina a ciki." Yanzu da nake karanta wannan neman addu'a, wani tunani ya zo mun na yaƙinin da bayan Allah suke da shi akan rahamar Allah, da yaƙinin da suke da shi akan ilimin Allah. Yanzu shi wannan bawan Allah bai faɗa mana sunan shi ba, ba mu san kowaye ba, amma shi yana da yaƙinin cewa in dai an masa addu'ar da niyan shi aka yi mawa, Allah ya sani. Kaga wannan ita ce fitra, fitratullahi allati ko fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha. Asalin halittar da Allah ya ma ɗan adam halitta ce ta tauhidi, halitta ce ta miƙa wuya ga Allah, zuciyar shi mai tsarki ce, sai dai in an samu akasi ya karkace ko kuma wani ya karkatar da shi. To Allah shi ya san wane ne wannan bawan nasa da ya rubuta wannan takarda.
Ya roƙi wannan alfarman daga wajen ku, 'yan uwa, sai ku yi masa addu'a. Domin gaba ɗaya muna addu'a Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya yaye masa damuwarsa, Allah ya jibinci al'amarinsa, Allah ya share masa duk abin da ya dame shi da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Kuma tun da mun ambaci abin da ya shafi addu'a, yana da matuƙar muhimmanci a daidai lokacin nan da mutane suke ibada, musamman ibada ta azumi, zukata sun ƙara kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. To lokuta ne da addu'a take ƙara value da daraja a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, saboda zuciya ta ƙara kusantar Allah kuma ta ƙara nesantan zunubai. To daga cikin addu'o'i masu muhimmanci waɗanda ya kamata mu tunasar da kanmu bayan addu'ar da za ka yi ma kanka da 'yan uwa shine abin da ya shafi ƙasar nan tamu. Muna wani kuskure sau da yawa, in aka ce a yi addu'a sai dai ka ji ana kai lamarin ƙasar nan sai addu'a. To shi mai cewa sai addu'an, sai addu'ar ya yi addu'ar kenan shi bai ke nufi sai addu'a, ai sai addu'a. A'a, sai addu'a a tashi a yi addu'an ne, ba cewa sai addu'a ba shine addu'a ba. To gaskiya tsakani da Allah akwai buƙatar jajircewa mu yi ma wannan ƙasa tamu addu'a. Duk mai hangen nesa da mai basira da mai kallon abubuwa a tsanake ya san yadda abubuwa suke tafiya na lamarin ƙasar nan akwai tada hankali. Da jagorori da waɗanda ake jagoranta duka suna buƙatar taimako da agaji daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Su jagorori, Allah ya taimake su wajen gane bakin zaren da kuma sauke nauyin da yake kansu. Sannan Allah ya ƙara faɗaɗa musu hangen nesansu, su ƙara hango hanyoyin magance matsaloli. Su kuma waɗanda ake jagoranta su ƙara haƙuri, su ƙara addu'a da dagewa wajen ba da wata gudunmawa, kowa daidai gwargwadon damar da yake da ita, kowa daidai gwargwadon matsayinsa. Don abin ba na mutum ɗaya ba ne, ba na wanda ba na talaka ba ne shi kaɗai, ba na wanda ake jagoranta ba ne, ba wanda kuma ba na wanda yake jagoranci ba ne kaɗai. Sai dai kowa daidai gwargwadon nauyin da yake kan shi, daidai gwargwadon abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a cikin addu'o'inmu, a sujada ne, a sallah da daddare, a ka zo buɗe baki ne, kai ma ƙasa addu'a. Sanda kake ma ƙasa addu'a, kai ma kana ciki, kuma addu'ar nan aikin lada ne, za a baka lada. Yanzu wanda ya yi ma ƙasa addu'a, to a fakaice ko by extension ya ma kowa a ƙasan addu'a kenan. To kaga kana da ladan kowa kenan. Kaga alkhairi ne. Wa zai fara cin gajiyar alkhairin? Kai. Sannan kuma kai ma kana ciki. In ƙasa ta samu natsuwa, ta samu kwanciyar hankali, iyalanka da danginka duka ɓangare ne na rayuwarka, daga nan ne kai ma za ka samu natsuwa. Allah muke roƙo ya amintar da mu, Allah ya kare mu daga duk wani tashin hankali da fitintunu. Waɗanda aka yi garkuwa da su a duk inda suke, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya amintar da su, ya ba su mafita a kusa, ya kwantar musu da hankali. Jagororinmu, Allah ya taimake su wajen riƙo da hannayensu zuwa abin da zai share ma mutane hawaye, zai kawo mafita a cikin rayuwa. Mu kuma zunubanmu ƙanana da manya waɗanda suna daga cikin abin da suka ba da gudunmawa wajen samun kanmu a wannan hali, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana gafara, ya ji kanmu. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu ambata a gurguje shine shugabanni suna da addu'arsu tana da wani matsayi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Lokacin da shugaba zai tashi, ko ya cikin dare ko yana zaune ko ma ina ne, ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, kai ka ɗaura min wannan nauyi. Ya Allah, ka taimake ni wajen sauke wannan nauyin, ka nuna min hanyar da zan ba al'ummarka ko bayinka gudunmawa da taimako wajen share musu hawaye." Allah yana sauraron irin wannan addu'ar ta shugaba. Allah yana sauraron ta. Daga cikin dalilai da malamai suka ambata na sauraron wannan addu'ar shine sau da yawa wanda yake jagoranci ko yake mulki yana ɗauka abin da yake da shi na iko kamar ya ishe shi, kamar masu ba da shawara da tunani duk ya isa.
To in aka samu wani ya zo ya rinsuna a gaban Allah ya ce, "Allah, ban iya ba, kai ne mai ba da mafita, kai ne mai kaza," tare da mulkinsa, to sai ya zama addu'arsa ta ƙara daraja, ta ƙara value. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan. Mai tambaya ta gaba ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Malam, mai hukuncin gina hotel kusa da masallaci? To me hukuncin gina hotel ɗin asali ba kusa da masallaci? Da ya ce kusa da masallaci, ya nuna yana da ɗan wani observation akan hotel ɗin kenan, don in ba rami, me ya kawo maganar rami ko? Hotel nau'i nau'i ne. A matakin farko, hotel wani abu ne da mutane suke buƙata, akwai shi a da, akwai shi a yanzu, ko mutane ba za su gushe ba suna bukatarsa a rayuwarsu ba, saboda matafiya, saboda buƙata ta yau da kullum in ta tashi. Akan kasa hotel sannan ko gidajen kwanan nan zuwa gida biyu, kashi biyu. Ko dai inda mutum ya gina da kyakkyawar manufa, a tsaftace, da niyyar ya samar da waje ingantacce, tsarkakakke, wanda bayan Allah waɗanda suke ƙoƙarin kauce ma aikin ashe za su samu waje mai kyau su nasu. To kaga in kai da wannan niyyar kuma ka kula da shi, za ka iya samun lada ma. Mun fahimta, mun gane yadda lada ke shigowa cikin ayyuka, saboda Allah yana mu'amalantar bayi ne bisa ayyukansu da zuciyarsu, bisa abin da zuciyarsu ta kunsa lokacin da suke aiki. To idan kai da wannan manufar kuma da gaske ka tsayu akan tabbatar da manufar, har sai ka samu lada. Saboda me? Saboda ka hana ko ka taimaki masu kyakkyawar manufa wajen cimma burinsu. To in aka yi akasin, aka samu akasin haka, ya kasance manufar mummuna ce kuma aka ba da dama ayyukan asha suna faruwa a hotel, to ko shakka babu duk abin da aka yi a wajen wanda ka ba da gudunmawa, mutum yana da kamasho a ciki. Amma da mutum zai yi hotel ɗin, ya yi iyakan abin da zai yi na tsabtace shi, sai wani ya zo ya shigo da aikin alfasha ba tare da ya sani ba, ba tare da sauwaƙewarsa ba, to ba bai da laifi akan wannan. Abin da aka yi a ɗakin da ka ba da haya ba tare da ka san me aka yi a wajen ba, to kaga baka ciki. Amma abin da yake sosa zuciya, wanda ba zan iya ba da fatawa a kai ba gaskiya, ba zan iya faɗan hukuncinsa ba, mai hotel ɗin da zai ga gashi wani ya zo da wata, ya sani a zahiri ba matarsa ba ce, kuma su shiga ɗaki, wannan ba zan iya cewa ya halatta ba gaskiya. Ba zan iya cewa ba komai akan mutum ba, saboda ban da dalilin da zan kautar masa da wani abu. Amma dai muka koma asalin tambayar mai tambaya, yin hotel kusa da masallaci, idan ya kasance tsaftataccen hotel ne, babu matsala, babu laifi. Masu sallah a masallacin ma sun samu wajen sauka. Amma laifin zai karu idan ya kasance hotel a kusa da masallaci kuma ana aikin asha a wajen. Allah ya taimaki masu hotel-hotel wajen ƙara tsarkake sana'arsu, domin suna ba al'umma gudunmawa tabbas. To amma kuma suna buƙatar ƙara taka tsantsan da sa ido akan wasu abubuwa, wanda in kai ƙoƙari ka tsaftace shi, ka tsaftace dukiyarka, kuma wanda ya so ya zo, kai ga tsarinka. Ana muna buƙatar halal hotel kenan ko? Kamar yadda za ka ci dabba ta halal kaza, to hotel ma ya kasance an tsaftace su. Wannan abu ne mai kyau. Allah ya samu dace. Na'am, na muka tsaya. Yawa, muna nan a cikin Suratul Nur a aya ta 31. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
A jiya mun fassara ayar farko da Alaramma ya karanta, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Babban saƙon da wannan ayar take ɗauke da shi shine umarni zuwa ga muminai. Duk wanda ya yadda ya ansa sunan imani, to sai Allah subhanahu wataala ya ce a kan abin da ya shafi idanka ga abin da ya kamata ka yi, a samu ghaddul basar. Ghaddul basar, kamar yadda muka ambata, shine ba ido iyaka akan abin da zai kalla, ba ido iyaka akan abin da zai kalla, ko daƙile ido akan sanda yake so ya ɗaga girarsa ya hango wani abu, to kai sai ka saukar, ka sunkuyar da kanka ko ka kai ƙasa da idanka. Ba lallai sai an samu dukawar dukar da kai ba, za ka iya kanka a ɗage kuma baka kallon abu. Kuma wannan kalmar ta yaghuddu, ghaddul basar, takan iya faruwa ta sanadiyar kana jin kunya, sai ga mutum ya dukar da idansa ko ya dukar da kansa saboda kunya. Sannan akan dukar da kai saboda jin haiba ko kwarjinin wani. In ka ga kwarjinin wani ya cika ma ido, sai ka ga ka dukar da kai. Sannan akwai dukar da saukar da ido da dukar da kai na imani wanda na bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. In ka kalli na kunyan can, shine kamar yadda Farazdaq ya siffanta jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainul Abidin, ya ce: yughdi haya'an wa yughda min mahabatihi wa la yukallamu illa hina yabtasimu. Yace yughdi haya'an, shi kullun idan shi yana ƙasa ƙasa da idansa saboda kunya, yana jin nauyi. Wa yughda min mahabatihi, su kuma mutane masu kallon shi in sun tashi su ma suna dukar da kai saboda kwarjininsa, saboda jinin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wala yukallamu illa hina yabtasimu. In aka gan shi ba a iya tunkaransa a yi masa magana sai an ga ya murmushi, kamar murmushinsa shine yake ba da damar a mai magana. Sannan akwai dukar da kai ko dukar da ido na wulaƙanci. Mutum ya wulaƙanta ko an ɗauke shi ba kowa ba, to sai ya kasance ba zai iya ɗaga idon shi ya kalli mutane ba. Shi ma akwai wannan. Shi kuma kamar yadda mai hikima yake cewa, faghudda tarfa innaka min numairin fala ka'ban balagta wala kilaba. Yana zamba ne, yana Yana ambaliyar ruwan magana ce ta ruwan zafi ga abokin tattaunawansa. Sai yake cewa kai ka dukar da kai, dukar da kai na wulaƙanta, na jin kunya. Fa innaka min Numairin, kai daga kabilar Numair kake. Fala ka'ban balagta wala kilaba, baka kai wani mataki na kabilu masu daraja ba, saboda haka bai kamata ka riƙa daga kai kana kallon mutane. Amma dukar da kai ko kuma yi ma ido iyaka akan abin da zai kalla a wannan babin, kaga tadayyuna ne na addini ne, ba na jin kunya ba ne, saboda Allah subhanahu wataala ya yi umarni ya ce kar a yi, ma'ana ya ce kar a kalli abin da ya haramta. Yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Allah subhanahu wataala ya ce wannan ita ce hanyar da za ta kai su zuwa samun tsarkin zuciya. Ashe daga cikin abin da yake sa zukata su samu haske shine ba ido iyaka abin da zai kalla, akan abin da zai kalla. Duk sanda mutum ya dinga sakin idon shi ya kalli duk abin da ya ga dama, to zuciyarsa za ta cika da duhu daidai gwargwadon abin da ya taskance a cikin zuciyar na gane-ganen da ya. Kuma kamar yadda muka ambata, gani ƙofa ce da take kai mutane zuwa ga halaka, abin da mutum ya hango. Shi yasa wani mai hikima, Ahmad Shauki, yake cewa, yana bayani akan alaƙa tsakanin mace da namiji yadda take farawa, sai yake cewa nadratun fabtisamatun fasalamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Ce tana farawa ne, alaƙar tana farawa ne daga musayar kallo, nadratun, ta kalla ya kalla, nadratun fabtisamatun, mataki na gaba sai murmushi, ta yi murmushi shi ma ya murmushi. Shi yasa ba daidai ba ne mace ta zama mai raba murmushi kamar an aike ta ta riƙa siyar da murmushi ga mutane. Kwarai da gaske, saboda wani da ta masa murmushin nan war sai ya ɗauka sako take aika masa na cewa ahlan wasu ahlan ka ƙarusu. Ita kuma ba haka take nufi ba. Saboda haka ko murmushi mace za ta yi, ta riƙa yi na a mutunce, a mutunce, ta yi murmushin amma ta kare mutuncinta, kada ta yi murmushin aikawa da saƙo zuwa ga zuciyar masu wanda suke a shirye suke su karɓi saƙon. Ya ce in aka samu kallon sai a samu murmushi, daga nan fasalamun, assalamu alaikum, sai a fara gaisuwa ko. To daga nan fa kalamun, sai magana, sai a barke da hira. To daga ina kike? Ke fa daga kaza, a fara hira, ai ta tattauna. Ya ce fa mau'idun, mataki na gaba sai appointment, yaushe za a haɗu. Sannan mataki na lalacewa na ƙarshe fa liqa'u, sai a haɗu. To domin a toshe wannan ƙofar, kaga ko shi wannan mai mawaƙin ya fara ne daga ido, daga ido ya fara. Shi yasa a nan sai Allah ya ce ya gudu min absarihim, duka din a tunkuɗa duk abin da ma idan zai kai mutum zuwa ga aikatawa. Kuma wani abu mai muhimmanci shine sakin idan ya hango duk abin da zai hango yana haifar da damuwa, saboda mutum zai ga abin da ba nashi ba ya sosa zuciyarsa, ya tayar masa da hankali, shi kuma bai samu ba. So me amfaninsa? Me kake benefiting ko me kake samu? Wani mai hikima yana cewa wa kunta mata arsalta tarfaka ko aynaka ra'idan liqalbika yawman at'abatka almanadhiru ra'aita alladhi la kulluhu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Yake cewa kai ɗin nan fa mai sakin ido kai ta hango abin da kaga dama, ka aika da ambasadan zuciyarka, ido kenan shine ambasadan zuciya. In ka aike shi ya je ya hango maka abin da ya hango ya dawo, to me zai faru? Ra'aita alladhi la ra'aita alladhi an kullihi ra'aita alladhi an kullihi lasta qadirun. Yace sai ka kalli ko ka ga abin da kai dai ba za ka iya samun sa ba, wala an ba'dihi anta sabiru, kai kuma ba za ka iya haƙuri akan shi ba. So kaga mai hankali da hangen nesa sai ya tsabtace zuciyarsa, ya kawo da ita daga sosuwa, daga tasirantuwa da abin da za ta Hango. Shi yasa Allah ya ce ya gudu tun a matakin farkon ma, kar ka kalla. Daga cikin abubuwan da mai yawan kallon abin da yake na haramun, sawa'un fina-finai ne ko kuma kallon matan da ba nashi ba ko matar da ba tasa ba, kallo na sha'awa, daga cikin abin da yake haifarwa shine yuzhibu nural basira, yana disashe hasken basira da baiwar da Allah ya maka na hangen nesa. Ƙwarai, ko kun gane daga cikin sirrin da ya sa waɗanda ba su da ido, makafi, suke da basira sosai? Ai daga cikin sirrin shine rashin ganinsu, rashin gani. Duk da dai idan Allah ya hana mutum wani abu, to yana musanya masa da wani abun kuma. Da suka rasa ido, sai aka ba su kaifin basira da ƙwaƙwalwa mai taskance abu. To amma duk da haka, daga cikin dalili shine da ba su hango datti dattin nan ba, to sai zuciyarsu ta zama a cikin tsarki, ƙwaƙwalwarsu ta zama a tsaftace. Shi yasa za ka ga makaho duk inda yake mantuwarsa ma tana da ƙaranci. To amma yau ka ga wancan, ɗazu ka ga wancan, wancan ka ganta ta tafiyar da ɗan abin da ka haddace, ɗazu ka ƙara ganin wancan ta da ka haddace amma ya tasa'alu, yanzu sai ka zama ta tasa'alu an amma ya tasa'alu, sai ka zo kana tambaya akan amma ya tasa'alu inda ka haddace. Yana da tasiri. Saboda haka a rage kallace-kallacen abin da aka san cewa Allah ya haramta. Daga cikin abin da yake haifarwa shine ya ja'aluka asiran lishahwa, yana mayar da mutum ya zama fursunan sha'awa, ya zama na kullun zuciyar mutum ba abin da take tunani sai sha'awa. Ita kuma rayuwar nan ba a so ka gina ta akan sha'awa, saboda kana da wani abin da yake gaba da ita. Ita kanta sha'awar an samar da ita ne domin ta taimake ka wajen yi ma Allah biyayya, ba saba ma Allah. To idan ya kasance za a yi amfani da ita wajen fusata Allah ko yin abin da Allah bai so, kaga ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan. Daga cikin abin da yawan kallace-kallace na haramun ko na batsa yake haifarwa shine yuqassil qalb, yaj'alul qalba qasiyan, yana sanya zuciya ta zama busasshiya, ta bushe. Dalili shine ai ita zuciya asalinta mai taushi, tana ta siffanci da siffar taushi. To amma daidai gwargwadon zunuban mutum, daidai gwargwadon bushewarta. Shi yasa Allah ya siffanta Banu Isra'ila da cewa thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Shi yasa waɗanda ba sa ambatan Allah ya ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Din a nuna maka daidai gwargwadon ambatan Allah ka, daidai gwargwadon kusancinka ga Allah, daidai gwargwadon tausin zuciyarka, daidai gwargwadon yadda kake kauce ma saban Allah, kake kauce ma kallon abin da yake haramu, to daidai gwargwadon yadda zuciyarka za ta yi taushi. Shi yasa wani lokaci kar kai mamaki kaga ka karanta Qur'ani, ka yi kai ta yi, kai ta himmar kai hawaye ko so ɗaya, kukan nan dai da ake ka ji ka kasa kuka. Babu mamaki daga cikin dalili, ba wai dole ya zama haka ba, amma wani zunubi ne da mutum ya aikata. Kuma malamai suke cewa daga cikin zunubai na kusa waɗanda suke hana ido ya yi hawaye shine abin da aka yi amfani da gabar idon wajen saba ma Allah. Saboda hawayen da za ka yi na tsoron Allah, ai ido ne zai yi. To ai an yi amfani da idon wajen saba ma Allah. To gabar da aka yi amfani da ita wajen saba ma Allah dole ta ji tana kyamar kuma bautar Allah. Mun fahimta? Kamar wanda yake farfesa na ƙarya. Allah sa ba da yi farfesa a nan ko? To farfesa a mana haƙuri, na ƙarya na ce, ba farfesa mai makaryacin farfesa, to ba farfesan ƙarya, wanda mai fesa ƙarya. To zai wahala ka ga mai ƙarya sosai ka ga yana yawan ambatan Allah, zai wahala. Ko ba mai yawan ƙaryan ba ma, ko kai duk ran da ka faɗi abin da ba daidai ba, ranar sai ka ga zikirinka ya yi ƙaranci. Ƙwarai, saboda ai gabar da za ka ambaci Allah da ita, ita ce aka tura ta cikin ƙazantar saɓon Allah. To ba yadda za a yi ta ji sauƙin bauta ma Allah kuma.
Akwai misalai da yawa na irin haka. So amma mu gane dai cewa duk sanda kake so wata gaba daga cikin gaban jikinka ta ji sauƙin bautan Allah, to kar ka saba ma Allah da wannan gabar. So wanda yake son idan shi ya hawaye na tsoron Allah, to in yana kallon abin da yake haramun ne, zai wahala kaga idan shi na kuka. Ba ina nufin kuma in kaga mutum bai kukan ka ce yana saban Allah ba ne. Kukan ma akwai wanda yana wani bai kukan, amma kuma kila ya fi mai hawayen tsoron Allah. Yawa ba, amma dai muna magana ne akan zahiri da asali. Abin da yake batini kuma Allah shine masaninsa. Daga cikin ukubar da ake ma wanda yake yawan kallon batsa ko abin da yake haramun shine ana cire masa jin garɗin ibada. Zai yi sallah amma bai jin test ɗin sallarsa. Zai yi azumi amma lami azumin. Zai yi sujada, a sujadan nan ana jin wani kusanci zuwa ga Allah, amma shi zai yi sujadan kawai dungure, zai ji ba komai. Har in ya ji wani yana ya ga wani ya daɗe a sujada, ya ta mamakin wannan me yake a sujadar. Bai san shi a aljanna yake ba, shi wancan mai sujadan, shi kuma yana jin azaba. So daga cin abin da yake taimaka ma bawan Allah ya ji ɗanɗanon ibadun da yake shine ya kame idansa daga kallon abin da yake haram. Daga cikin ukubar da ake ma mai yawan kallon haramun shine al'ibadu anillah. Ba yadda za a yi zama mai kusanci zuwa ga Allah, sai ya zama nesa yake daga ya samu kusanci zuwa ga Allah. Saboda ana samun kusanci zuwa ga Allah ne ta hanyar yin abin da Allah yake so. To shi yanzu ya saba ma Allah, to ba yadda za a yi ya samu wannan kusanci. Daga cikin ukubar da ake ma mai irin wannan hali shine ana sa masa algham walham wal hasra a cikin zuciyarsa, kunci da damuwa da bacin rai. Haka nan yayi ta jin bacin rai. Mai dalili? Babu mamaki daga cikin sirrin shine ya ta kallon matan da ba nasa ba, ko kuma ya kalli matar da take haramun akan shi ya kalla. Daga cikin ukubar da ake ma mai irin wannan ɗabi'a shine zuciyarsa tana cika da duhu. Shi yasa masu hikima suke cewa man atlaqa aynahu fil haram asha fil dhalam. Duk wanda yake sakin idan shi yayi ta kiwo a cikin gonar haramun, to zai rayu a cikin duhu. To in ka fahimci wannan, ka tuno wannan ayar a cikin wace sura aka ambace ta, a cikin wace sura? Nur. Me ma'anan nur? Ashe idan kana so ka samu haske na ƙwaƙwalwa da rayuwa da komai, sai ka zama mai siffantuwa da wannan siffar na kama idanka daga kallon abin da yake haram. Kaga akwai alaƙa ta kai tsaye da wannan abin da malamai suka ambata. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa kuma mutum ya zama mai kama idan shi daga kallon abin da yake haram, sawa'un mace ce ko namiji, za mu ji a aya ta gaba da za mu fassara a nan kusa, su ma matan ba daidai ba ne gare su su riƙa kallon mazaje kallo na sha'awa. To daga cikin abin da yake taimakawa shine talabul auni min Allah, mutum ya kasance yana neman taimakon Allah. Ma'ana ka tashi addu'a sai ka ce, ya Allah, ka kare idona daga kallon abin da yake haramun. Ka riƙa wannan addu'a. Hannunka, gabanka gaba ɗaya. Kuma yana daga cikin ma sirrin da yasa ake neman musu albarka. Duk sanda kake cewa Allah ya kare maka idanka, ya kare, ya ƙara maka albarka a rayuwa, ai daga cikin albarkar da albarkar ba za ta samu ba sai an yi abin da Allah yake so. Wani daga cikin magabata an gan shi ya shekaru da yawa, sai aka tambaye shi, meye sirrin lafiyarka, gashi ka kai shekara 90 da lafiyarka da ƙarfinka? Sai ya ce, hiya jawarih hafiznaha fi sigharina fa hafizaha Allahu lana fi kibarina. Gabbai ne a jikinmu, mun kiyaye ma Allah su lokacin da muna ƙanana, mun yi abin da Allah ya ce mu yi da su. To yanzu da muka girma sai shi kuma Allah ya kare mana su. Kaga idan kana so ka tsufa da lafiyarka da abin nan, ashe daga cin abin da zai taimake ka wajen samun wannan lafiyar shine Kare idanka daga kallon abin da yake haram. Kuma psychologically ko a likitance, inda za a yi bincike mai zurfi, sai kaga cewa akwai wani tasiri na damuwa da mutum yake samu duk lokacin da yake kallace-kallace. To shi yasa ko a babin arziki Allah ya tarbiyyantar da mu: wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fi. Kakka zama mai kalle kallon wane yana da kaza wani, saboda da ka kallo din da ka samu damuwa, da ka kallo da zuciyarka ta samu kunci. To in baka kalla ba fa, shikenan, sai ka zamu, sai ka rayu cikin salama. Daga cikin abin da yake taimakawa shine ka tuna cewa idan nan ni'ima ce ta Allah. To in dai ka yarda ni'ima ce ta Allah, ai ana gode ma Allah akan ni'imominsa ne. Kuma godiya ga Allah akan ni'ima, daga cikin hanyoyin da ake bi shine ai amfani da wannan ni'imar wajen neman yardar Allah. So kai amfani da idanka wajen abin da Allah yake so ya da shi. Abu na uku da yake taimakawa, ka tuno wasu bayin Allah wanda su burinsu a duniyan nan, ko daga cikin burinsu a rayuwa, su gaya duniyan ma take, ba su taɓa ganin haske a duniya ba. Suna da iyaye, ba su taɓa ganin iyayensu ba. Suna da mata, ba su taɓa ganin matansu ba. Suna da 'ya'ya, ba su taɓa ganin 'ya'yansu ba. Kuma ba laifi suka yi ma Allah ba. Ƙila ma mai ganin ya fi saɓan Allah akan wanda bai ganin, amma Allah ya ce wannan ka rayu makaho. To ka tuno da su, kai kuma Allah ya maka ni'imar gani. To me yake nuna ka yadda da ni'imar ko kana mutunta wannan ni'imar? Shine kai amfani da ita wajen neman yardar Allah, kar ka saba ma Allah da ita. Daga cikin abin da yake taimakawa shine mutum ya zama jarumi. Zai hango abin da bai kamata ba, amma sai ya daure ya cije, ba zai ƙara kallo kallo na biyu ba. Kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aliyu, la tutbi'in nazarata nazara, kar ka riƙa bibiyan kallo bayan kallo. In an samu akasi an kallo na farko, to kar a ƙara kallon. To yanzu da aka kalli na farkon a bisa kuskure, me zai sa ka ƙi kallo na biyu? Jaruntaka ita za ta sa ka. Ashe wanda yake kama idon shi daga kallace-kallace, ashe jarumi ne. Mai rauni rago shine wanda zai ji ba zai iya haƙuri ba, sai ya ƙara kallon, ya kallo kuma ya kallo ma kansa, ya zo ya ta numfashi, kaga an samu damuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa man yasta'fif yu'ifahu Allah. Duk wanda yake kamewa, yake jarumtaka wajen kana hana kanshi kallon abin da yake bai da kyau, to sai Allah ya bashi kariya, sai Allah ya kuɓutar da shi. Wanda kuma ya saki idan shi satata, to sai a bashi da dabarar sai ta yin abin da ba daidai ba. Daga cikin abin da zai taimake ka wajen kama kanka daga kalle-kalle shine ka fahimci cewa idan kana da aure, ya zama na ka kama kanka daga kallace-kallace, to Allah yana ma iyalanka na gida wata albarka na musamman. Sai ya kasance kana samun natsuwa da su, sai ka samu wadatar zuci da su. Wadatar zuci ba ta takaita akan kuɗi ba. Mun fahimta? Wadatar zuci, a ce wane yana da wadatar zuci, ana wadatar zuci akan kuɗi, ana wadatar zuci akan mata wanda kake da su a gida. Ka gode ma Allah ka samu wadatar zuci, amma ba ana nufin kar ka karo ba. Yawa, kada wani wata ta ce wadatar zuci to wanda ake da su sun isa. Ba haka nake nufi ba. A daidai lokacin kafin a karo, to ka samu wadatar zuci. Mun fahimta? Karowan fa wadatar imani ne ko? Allah ya samu dace. Daga cikin abin da yake taimakawa wajen kame ido daga abin da yake bai da kyau, ko kallon matan da suke ba na mutum ba, ko wanda Allah ya haramta, shine kauce ma al'amakinul mashbuha. Duk inda ka san cewa rariya za ta zubar da ruwa, to kar ka je wajen. Yanda ake cewa duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zubar da ruwa, to kar ka je inda za a samu damuwan ba. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa: iyyakum wal julusa fi turuqat. Na hane ku, a hirɗinku da yawan zama a dakali, a ƙofar gida.
A junction junction kuna zama wajen fira. Sai suka ce, ya Rasulallahi, malana min majalisina bud, ba yadda za mu iya, a nan muke ɗan sana'o'inmu, nan nake da ɗan tukuban tsire na, nan wannan yana da sana'ar kaza, nan ne wajen rayuwarmu. Sai manzo Allah sallallahu ya ce, to in kun matsa sai kun zauna akan hanya, to bari in ba ku dokar hanya ku fahimci meye haƙƙin hanya a kanku. Suka ce, ya Rasulullah, meye haƙƙin hanya? Sai ya ce, ghaddul basar wa kafful adha. Ku riƙa kama ganinku, kada ku riƙa kallon matan da za su riƙa wucewa akan hanya. Sannan kada ku riƙa cutar da mutane. Cutar da mutane shine gulmace-gulmace, duk wanda ya wuce kalle shi, ha wane daga ganin motar nan yanzu haka bashi ya karbo ya siye ta, a kalli kaza, kalli kaza, a kalle shi kaza, a rigan nan da ya sa kaza. Yan majalisa na masu ɗumama tebur, kullun discussion sunsu ko tattaunawansa akan wane da wane da wance da wance. Wannan haramun ne, haramun ne, kuma manzo Allah sallallahu ya hana. So kaga kafful adha, kamewa daga cutarwa, ya shafi namiji da mace. Abin da ya shafi kuma ghaddul basar, kamewa daga ganin abin da yake haramun, kaga wannan yana kan maza ne da aka haramta su kalle-kalle ko su hango matayen da ba nasu. Daga cin abin da yake taimakawa wajen kame kai ko kama ido daga kalle-kalle shine ka tuno da cewa duk sanda kake kallon Allah yana ganin ka. Shi yasa a nan Allah ya ce zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un, bima yasna'un khabir. Allah masanin ƙananan abubuwa da suke ɓoye ne, kuma tabbas zai ba da labari a kansu. Abin da suka yi wanda suke ganin ba wanda ya sani, abin da suke ganin cewa zuciyarsu ce kaɗai ta sani, to Allah ya san abin da zuciyar ta kunsa. Likita ne kai, an baka dama bisa lalura ka ga patient ɗinka mace ce ta zo, ciwonta misali yana kan hannu ne za ka duba. To lokacin da idanka zai cilla ya harba ya wuce hannun, to Allah yana ganin ka. Ya'lamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur. Allah yana sanin me idanka yake hararowa, me kake hangowa, me kake gani. Shi yasa ga likitoci ko kuma ga duk wanda yake da alaka da wata sana'ar da take da alaka da mata, ya sani yana da wani nauyi a kan shi ya kiyaye mutuncin mutane, ya gane cewa in ya keta alfarmar wata ko wani, to ko shakka babu sai an keta alfarmarsa kafin ma a je maganan zunubi, sai an keta alfarmarsa. Ai shi ma yana da nashi da za su je ganin wani likita. Idan ka kiyaye al'auran mutane, ka kiyaye mutuncinsu, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya shamaki tsakanin mutane da mutuncinka. Idan kuma ka dinga kutsawa cikin mutuncin mutane, to sai Allah ya yaya naka, kowa ya zama ya zama kuda akan mutuncinka, kowa yana kan mutuncinka. Saboda haka su gane cewa suna kan wata gaba ce ta ba al'umma gudunmawa, to amma kuma suna kan santsi, ya kamata su kare mutuncin mutane, su kare mutuncin kansu. Daga cikin abin da yake taimakawa shine yawaita nafila. Duk wanda yake yawaita nafilfilu na ibada, daga cikin taimakon da Allah yake masa, sai Allah ya sanya masa kyamar yin aikin asha, musamman wanda yake da alaka da gani. Ku tuno da hadithin al-hadithul qudsi wanda Allah subhanahu wataala yake cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai kushe ba yana kusanta na, yana ƙara matsowa kusa da ni har sai na ƙaunace shi, na so shi. Idan ko na so bawa, sai in jibinci al'amarinsa a babin hannunsa, a babin idansa, a babin kafarsa. Hannunsa sai ya kasance ba zai yi komi ba sai abin da Allah yake so. Idan shi ba zai hango wani abu sai abin da Allah yake so. Kafarsa ba za ta je wani waje ba sai inda Allah yake so a je. Daga cikin abin da yake taimakawa wajen kamewa daga ganin abin da yake haramun shine tuno da cewa yawan kalle-kalle khutwatin ne min khutuwati shaitan. Dama a baya Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku bi shigo shigo ba zurfin shaitan da hanyoyi da tarkon da yake ɗanawa.
Ashe daga cikin tarkon shaidan da yake ɗana ma mutane shine ta hanyar ido, ya angiza ka, ya ba idan ka dama ya ta hango abin da bai kamata ya hango ba. Kullul hawadithi mabdaha minan nazari wa mu'zamun nari min mustasghari sharari. Haka mai hikima yake cewa yawancin matsaloli na rayuwa na sharri suna da alaƙa ne da abin da mutum ya hango, da gane-ganen da mutum yake yi. Sai ya ce wa mu'zamun nari, wuta duk yanda kaga ta ruru ta yi sama, to ta fara ne daga garwashi. Ma'ana yana so ya ce ɗan kallon nan da kake rainawa, to idan ka bar shi, shi zai haɓaka, ya haɓaka har mutum ya samu kanshi a yin aikin da Allah Subhanahu wa ta'ala bai so. Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa kullil mu'minati, ya Muhammad, ka ce da mata muminai, yaghdudna min absarihinna, su ma kaman 'yan uwansu maza, akwai haƙƙin Allah a kansu, akwai haƙƙin al'umma a kansu, akwai mutuncin mutane a kansu. Me haƙƙin Allah da haƙƙin al'umma? Shine su ma su kame daga ganin mazajen da ba nasu ba. Me yasa Allah Subhanahu wata'ala ya gabatar da maza akan mata? Aka fara da kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, aka fara cewa mu din mu fara kamewa daga kallon matan da ba namu ba, sannan sai aka kawo mata. Me dalili? Dalili, wallahu a'lam, shine tasirin da gani yake ma namiji ya fi yawa akan tasirin da gani yake ma mace. Ina jin ku shaidu ne akan haka, ko ba ku yi shaida ba? Ku shaidu ne, ko ba za ku yi shaida akan wannan ba? Kowa shaidan kanshi ne. Tasirin gani akan namiji ya fi tasirin gani akan mace. To wanda ya fi tasirantuwa shi ya kamata a fara gabatarwa. Ko ba ku zama shaidu wato ai maza irin ku sun riga sun fasa kwai, sun ta bayani a wake. Wani mawaki yana cewa innal uyuna allati fi tarfiha hawarun qatalna la thumma lam yuhyina qatlana yusarri'na dhal lubbi hatta la haraka lahu wa hunna ad'afu khalqillahi arkana. Yake cewa idanuwan nan waɗanda aka yi musu kwalliya da baki a cikin fari, innal uyuna allati fi tarfiha hawarun qatalnana, ya ce sun kashe mu wallahi, sun zubar da mazaje ko qatalnana, ya ce thumma lam yuhyina qatlana, da suka kashe mazajenmu, da suka kashe mu kuma ba su raya mu ba. Me yake nufi? Yace yusarri'na dallubi, sai kaga mutum jarimi, mutum ya cika, to amma sai kaga an siya tunanin shi. Waye zai siya tunaninsa? Wata 'yar 17, 18 ƙila ko? To shi ne da ya hango, shi ne ya laifin. To kaga wannan mai hikimar ya fasa ƙwai da tasirin gani yake akan abin nan. Sai ya ce wa hunna adhafu khalqillahi arkana, ya ce abin mamaki su suka fi rauni, amma kuma jarumi namiji dogo giant kawai sai ya zama kuma bawa ana juya shi, ko saboda ƙarfin da Allah ya ba su na wanda yake farawa daga ido. Shi yasa idon nan akwai matsala. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, so su ma su kame daga kallon mazan da ba nasu ba. Wani irin kamewa ake nufi? Mace ba za ta kalli wani namiji in ba mijinta ba ko wanda ya halatta ta kalla ba? Wasu daga cikin malamai suka ce eh, haka ake nufi, amma abin da yake daidai shine kallo ake nufi, kallo na sha'awa. Abin da yake tabbatar da halarcin mace ta kalli namiji in ba da sha'awa ba shine hadithin Aisha radiyallahu anha na wanda 'yan Habasha, 'yan Afirka da suka zo suna wasa ranar Idi, wasa da sanda. Manzon Allah sallama yana tsaye a bakin ƙofa yana kallon su. Aisha radiyallahu anha sai ta zo bayan manzon Allah sallama, sai ta sanya fuskanta akan Kafaɗan Manzan Rahama sallallahu alaihi wasallam tana ta kallo. Manzan Allah sallallahu yana kallon ta, ya ce, "Ya ishe ki, ya ishe ki." Tana cewa ba ta bai ishe ta ba. Ta ce, "Tuntuni kuma ya ishe ni, amma ina so mutane su gane darajata a wajen Annabi sallallahu. Gashi har ma bani dama ake in ɗaura kunci na ko fuskata akan haɓata akan kafaɗar Manzan Allah sallama, kuma ina kallon abin da Manzan Allah sallallahu ya ba da dama in kalla." So kaga wannan hadisin yana tabbatar da abubuwa da yawa. Daga ciki, ba mace dama ta kalli wasa, wasan da yake ya halatta. Sannan mace ya kasance akwai 5 and 6 kusanci na jiki tsakaninta da miji, abu ne mai kyau. Ba yadda ake yi mata tana mita 1 can mita 1 tsakanin miji da mata ba, haka ake ba. Yana da kyau a riƙa samun kusanci. Sanda to ku ci gaba, ana azumi. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Sannan su kame al'auransu, kada su bayyana tsaraicinsu, sannan kuma kada su ba da dama a taɓa mutuncinsu. Wala yubdina zinatahun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada su bayyana adansu illa li bu'ulatihinna. Yanzu wannan saƙo ne daga Allah ga duk wata mace ta ji wannan saƙon. Saƙo ne daga Allah ga duk wani wanda wata mace take ƙarƙashinsa, ya ce ko mata. Ba shawara ake baka ba, umarni ake baka. Ba nasiha ba ne, ba nasiha ba ce, umarni ne na kai tsaye. Nasiha in ka gana ma ka ɗauka ko a'a, wannan umarni ne daga wanda ya halicce ka, ya halicce mu gaba ɗaya. Ya ce duk inda mace take, to kar ta bayyana adanta sai ga waɗannan mutane, illa li bu'ulatihinna, mazajensu. Me yasa aka fara gabatar da mazaje? Saboda in ta yi adan dan miji ma akwai lada, saboda shi shine wanda ya mallaki adan nata ma. Mazajensu, au aba'ihinna, ko iyayensu. To ba laifi ba ne idan mace ta bayyana adanta gare su. Au aba'i bu'ulatihinna, na uku kenan, iyayen mazajensu, ma'ana sirikinki kenan, baban mijinki. In kin fito ba tare da wani mayafi a kanki ba, a'a, kin buɗe gashinki ya kalla ya gani yana magana da ke, wannan ba laifi ba. Au aba'i bu'ulatihinna. Sai Allah ya ce mene daga nan? Au na'am, au aba'i bu'ulatihinna au abna'ihinna. Na huɗu, ƴaƴansu. Ɗanki ya halatta, ɗanki ne, shine maharaminki na farko a duniya. Au abna'ihinna au abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajensu. Kina da miji, mijin yana da ƴaƴa, to ya halatta ƴaƴan shi su ga adanki. Za mu zo mu magana akan me ake nufi da adan. Au aba'i bu'ulati au abna'i bu'ulatihinna au ikhwanihinna, ƴan uwanki maza. Allah ya halatta miki su ga adanki, su ga gayinki, kila ma har ki ce mai, ya kake ganin wannan rigan ta min kyau ko ba ta yi min kyau ba? Ya halatta, ɗan uwanki ne, muharrami mahraminki ne. Au abna'i akhawatihinna, na'am, au bani ikhwanihinna, au bani akhawatihinna, afwan, au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki, ma'ana ƴan uwanki, yayyinki, ƙanninki suna da ƴaƴa maza, to ya halatta su ga adanki. Au bani akhawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴar uwarki, kina da ya, kina da ƙanwa, to ƴaƴanta maza ya halatta su ga adanki. Au bani akhawatihinna au nisa'ihinna, na nawa kenan yanzu? Na nawa kenan? Tara. Au nisa'ihinna, ko mata, wasu mata? Na'am, wasu mata?
Mata, sauran mata da ake abin nan suke tare? Wasu irin mata ake nufi? So dama mata ba su ya halatta su ga 'yan uwansu mata ba? To a nan auni sa'ihin, idan ka ɗauka a matsayin ana nufin mata musulmai, an ba mace dama 'yan uwanta mata su ga adonta. In wannan ce fassarar, sai ya kasance a dalili a nan na halarta mata 'yan uwanta su ga adanta, saboda waɗanda ba musulmai ba idan suka ga adon za su iya siffanta surarta da yadda jikinta yake ga sauran 'yan uwansu maza. To wannan mutuncin kuma ana so a kare wannan martabar na jikinki, ba a so wani ya gani. Aw ma malakat aymanuhunna, ko abinda suka mallaka, abinda suka mallaka, ma'ana bayi kenan. Mace tana da baiwa, kuyanga, to ya halatta kuyangarta ta ga adanta. Sai malamai suka yi saɓani, to bawa idan namiji ne fa? To magana mafi rinjaye, shi ma bawa idan an aminta daga wata matsala bisa dalilai a hadisai da suka inganta, ba laifi ba ne idan bawa ya ga abin da yake na ado na wacce ta mallake shi, idan an aminta daga fitina. Aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina ghairi ulil irbati min rijal, ko waɗanda suke suna tare da mutane ko da yaushe amma 16 17 ne, ma'ana ba su da ba su san meye duniyar mata ba, ko ba su san me, har malamai suka ce an ce wannan wace tafi kyau da wannan bai sani ba, saboda shi yana ganin mata kamar maza ne a wajensa ta babin sha'awa. Awi tabi'ina ghairi ulil irbati min rijal shine ake ce musu katangalan katangala ne ko a Hausa, ba su da sha'awa kwata-kwata, ko kuma wawaye ne, ba su san alƙibla ba a rayuwa. Awi tifli alladhina lam yadhharu ala auratin nisa, ko kuma yara ƙanana waɗanda ba su san al'auran mata ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Ba daidai ba ne su riƙa motsi da kafafuwansu sanda suka fito domin a ji motsin sarƙar da take kafafuwansu ba. Alkhalkhal kenan, sarƙar da mace take sawa a kafanta, to ba daidai ba ne. Sai Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku masu sauraro dukkan ku ku tuba zuwa ga Allah domin ku samu rabautuwa da alkhairan duniya da lahira. Kafin mu je zuwa ga fashin baki da bayani,